Ziyarar ministan harkokin wajen ƙasar Najeriya jamhuriyar Nijar ta jefa wasi-wasi da ɗimbin tunani a zuciyar 'yan Nijar, musamman ma wanda ba su yi zaton wannan ziyara ba a wannan ƙanƙanin lokacin. Ministan harkokin wajen ƙasar Najeriya mai suna Yusuf Tuggar yana daga cikin mutane da dama wanda suke da faɗa a ji a lokacin da aka gudanar da mummunan aikin da aka ma ƙasar jamhuriyar Nijar lokacin da ta faɗa hannun sojoji. Wato lokacin da gwamnatin CNSP ta amshi karagar mulki na ƙasar. Yusuf Tuggar yana daga cikin wanda suka taka rawar a zo a gani, musamman ma ɓangaren ƙuntata ma ƙasar jamhuriyar Nijar ta fannin saka mata takunkumi wanda zai karya tattalin arzikin ƙasar domin sojoji su gaji su gudu. Sai dai ba zato ba tsammani da rana tsaka aka hango shi ministan harkokin wajen na tarayyar Najeriya ya zo ƙasar jamhuriyar Nijar, har ma ɗauke da wani gagarumin saƙo wanda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bashi ya kawo ma takwaran shi shugaban ƙasar Nijar General Darme Abdulrahman Tchiani. Hakan ya zo daidai da lokacin da shi shugaban ƙasar na Faransa yake gudanar da shagalin shi a ƙasar Faransa na kwana 14 kamar yadda aka bayyana a hukumance. To abin da ya kawo shi ƙasar jamhuriyar Nijar shine abin duba. Duk da yanda ya rufe idon shi, musamman ma yanda ya sanya wato yanda ya ba da shawara da kuma ƙwarewa da ya yi wajen sukar gwamnatin ƙasar jamhuriyar Nijar a lokuta da dama. Wanda yana daga cikin mutanen da suka ba da haɗin kai da kuma goyon baya lokacin da aka hana magunguna da abinci da wasu abubuwa makamantan kuɗaɗe na ƙasar jamhuriyar Nijar wanda suke a wasu wurare ba cikin ƙasar ba. Har ma suka ringa nuni da cewa ya kamata ko ta halin kaka sojojin ECOWAS su kawo ma ƙasar jamhuriyar Nijar hari domin mayar da tsohon shugaban ƙasa kan karagar mulki, wato Bazoum. To dai ya bayyana kamar yadda ya faɗi kafin ya zo, saƙo ne shugaban ƙasar Najeriya Tinubu Bola ya bashi ya kawo ma takwaran shi Abdulrahman Tchiani. Duk da ba a bayyana wani irin saƙo ne ba, amma dai 'yan magana sun ce idan mutum zai baka kyautar riga to ka diba ta wuyan shi. Me ya sanya ba a turo saƙon ba lokacin da ya dace, sai lokacin da shi shugaban ƙasar na Najeriya Tinubu Bola yake gudanar da ziyara aiki a ƙasar Faransa ko kuma hutu? Tunda an bayyana a hukumance cewa ba a ziyara aiki ba ce ta kai shi, ya je hutu ne domin samar ma da ƙasar ta tarayyar Najeriya kyakkyawar makoma. To abin da za mu diba a nan shine ɗaya zuwa biyu. Ko dai shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron shine ya ba da saƙon wannan a kawo ma shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, sai aka fake da saƙo daga bakin Tinubu Bola. Ko kuma dai shi yana da wasu abubuwa wanda yake gani a cikin wanda yake ganin za su kasance kamar yadda shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani ya bayyana a 'yan kwanakin baya kan cewa akwai abubuwan da ake shiryawa domin wargaza arewacin Najeriya. Duk da an sani wannan dalili na biyu wanda na kawo abu ne wanda zai yi matuƙar wanda zai yi wuyar kasancewa, duba da yadda suka yi baris da duk wasu abubuwa da suke so da ya kamata su yi domin ceto rayukan 'yan arewacin arewa, 'yan arewacin Najeriya a wannan yanayi. Abu dai mafi mahimmanci wanda aka fi alakantawa da wannan saƙon, Bola Ahmed Tinubu ne ya samu saƙo daga bakin masu gidan shi ko kuma masu ɗare mashi gindi, shugabannin ƙasashen Turai, akan a kai ma shugaban ƙasar Nijar wannan saƙo domin ya yi wani abu ko kuma suna so ya daina yin wani abu da yake yi domin ci gaban ƙasa. Amma dai ko me yake ciki idan ta yi tsami min shi, duk da ma mun san ba za ta yi tsamin ba, duba da yadda shugabannin na ƙasar ta jamhuriyar Nijar suke yin baris da duk wani abu wanda ya saba da al'ada da aƙida da kuma tsarin tafiyar da mulki na ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ku ci gaba da bibiyar mu, za ku ji abin da yake wakana. Amma kafin mu ban kwana da ku, za mu sanya muku ra'ayin wani daga cikin 'yan gwagwarmaya na ƙasar jamhuriyar Nijar, wato Sumaila Amadu. Za ku ji shi kuma yadda ya fahimci abin a tashi fahimta.
Wato ziyara ta ministan harkokin waje na Najeriya zuwa ga jamhuriyar Nijar ɗauke da saƙo na shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu, wannan abu ne wanda yake ya zama tilas, abu ne wanda yake da hujjoji daban-daban. Misali, in ka ɗauki janye sojojin Nijar daga cikin ƙawance na yaƙi da Boko Haram, shi kan shi kaga a nan wurin matsala cewar take dole a nemi a gyara ta.
Sannan da shi shugaban ƙasar Najeriya da kuma shi shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, wato a wani lokaci wata tahiya ce wadda suka zabura, to dole mun san sai an komo, saboda babu yadda za a yi ya zamanto hulɗa ko diplomasiya ko kuma ta zamantakewa tsakanin Nijar da Najeriya a ce an samu matsala kuma daga ciki ƙasa guda daga cikin su ta zamana lahiya, ba zai yiwu ba. Sannan a wani lokaci shugaban Najeriya Bola Tinubu suninka wata tafiyawar take ƙasa daban mulki daban, shi kuma aka ce ƙasa an ce al'umma. Idan hal akwai tunani da lissahi, babu wani shugaba wanda walau a Nijar ko a Najeriya ko ma wani iri ne, walau na soji walau na farar hula, nike tunanin babu wani shugaba da zai yi nemi cewar a samu matsala ta diplomasiya ko ta zamantakewa tsakanin Nijar da Najeriya. Abu ne wanda yake da nauyi, sannan daɗaɗɗen hulɗa cewar take da tarihi daban-daban kuma tarihi masu mahimmanci. To cewar a mance wannan to ina ganin wato za a sa al'umma cikin wani yanayi wanda yake ba ma fata. A yanzu fatan da za mu yi, wannan ziyara da ministan harkokin waje na Najeriya zai kawo cikin ƙasarmu ta Nijar ya zamanto ziyara ce wadda take za ta sa a shahe duk abubuwan da aka yi a baya, kuma a dubi gaba, kuma a yi fatan a nan gaba kar wannan abu ya sake faruwa.